Huɗubarmu tana magana akan tsoron Allah rabauta ce a duniya kuma tsira ce a lahira. Allah ka samu cikin masu tsoronka. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarashi. Muna neman tsari daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda ku Allah ya batar da shi baya samun wani mai jibintar al'amarinsa mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, Ubangijin na farko kuma na ƙarshe. Na shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo da dukkan waɗanda suka bi sunnarsa kuma suka bibiya akan gurabensa tare da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, domin Allah ya umurce ku da ku ji tsoronsa. Ya ba da umarnin a ji tsoronsa a gamammun mutane, sannan ya keɓance muminai da cewa su ji tsoronsa. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta a wannan rai ɗin mata, ya fitar da zuriyar maza da kuma mata da yawa daga cikin wannan rayuka. Ku ji tsoron Allah wadda kuke roƙonsa buƙatunku kuma sadar da zumuncinsa. Allah ya keɓance muminai, ya kira su ya ce ku ji tsoron Allah, ya yi musu umarni da su ji tsoronsa a wurare daban-daban da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku ji tsoron wuta ya ku mutane, ba za ku iya juriyar azabar wuta ba. Ku ji tsoron wuta. Ku ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ku ji tsoron Allah da ya umurce ku da ku ji tsoronsa. Shine ku bar abin da ya hana, ku aikata abin da ya umurce ku. Hakan shi yake iya tabbatarwa da samun rayuwa mai daɗi a wannan duniya da kuma rabauta a lahira. Wanda duk aka nesanta shi daga barin wuta, aka kai shi gidan aljanna, tabbas hakika ya rabauta. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu tsoronka ya Allah. Sanya mu cikin jama'arka masu rabauta da aljanna. Sanya mu cikin waliyanka salihai. Ya ku muminai bayin Allah, ku nesanta kanku daga dukkan abin da zai jawo muku fushin Ubangiji. Ku nesanta kanku daga dukkan abin da zai jawo muku shiga wutar da aka tanade ta dan kafirai. Ku nesanta kanku daga dukkan abin da Allah baya so wanda zai sa Allah ya washe ku a cikin wannan duniyar taku da lahirarku. Hakan ɗin baya iya tabbatuwa sai ta hanyar bin abin da Allah ya yi umarni na a aikata a aikata, na hannuwa kuma a hannu. Allah Maɗaukaki yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da manzansa. Allah zai ba ku lada yanki guda biyu daga rahamarsa, sannan zai sanya muku wani haske ku rinka tafiya cikinsa, sannan kuma zai yi gafara a gare ku, domin shi Allah mai gafara ne mai tausayi. Yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke iya tabbatar da tsoron Allah a cikin zuciyarka. Yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke iya tabbatar da ka samu kariya daga munanan abubuwa da sharri a wannan duniya da kuma lahira. Ka kasance bawa wanda yake da asalin imani nagartacce, ba imanin da yake gaure da ha'inci ba. Ya tabbata wannan imani nagartacce cikin zuciyarka da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin imani da Allah shi kadai rabo ne a wannan duniya kuma rabo ne a lahira. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, da mala'iku, da littattafai, da kuma ƙaddara alheri da kuma sharri. Ka sani cewa lalle wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke iya tabbatar maka da jin tsoron Allah. Duk lokacin da za ka saba ma Allah, ka halarto ma zuciyarka cewa Allah yana ganinka kuma mala'iku suna rubutawa.
Ya ku muminai, yana daga cikin mafi girman abin da yake iya tabbatar da tsoron Allah a cikin zuciyar ɗan adam, wato ya watsa dukkan ƙoƙarinsa ya kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen tsare dokokin shi Allah da kuma biyayya gare shi shi Allah ɗin, ya kuma baza ƙoƙarinsa wajen tabbatuwa akan shiriyar da manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wasallama, ya kuma baza iya bakin ƙoƙarinsa wajen bin wannan addini na gaskiya. Allah Maɗaukaki yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kar ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Hakikanin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ɗan adam baya rabuwa, baya rabautuwa da wannan sai a lokacin da ya watsa iya bakin ƙoƙarinsa da kuma damarsa wajen bin shi Allah da kuma neman yardar shi Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan baya samuwa shi ma sai ta hanyar tsayuwa akan umarnin Allah, sai kuma ta hanyar hannuwa da hannuwar Allah tabaraka wa ta'ala da abin da shi Allah ɗin ya yi tsawa. Ku ji tsoron Allah gwargwadon imani, kuma ku watsa dukkan iya ƙoƙarin da za ku yi wajen neman yardar Allah a wannan duniya, domin Allah shi ne Ubangijinku, za ku kasance cikin masu tsoron Allah. Ya ku muminai, hakika yana daga cikin abin da ke mafi girman da zai kare ka daga barin wuta, kuma yana daga cikin abin da yake mafi girma wanda zai tabbatar maka da tsoron Allah idan mumini ya zamanto yana samar da ayyuka nagartattu tsakaninsa da Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci muminai da su baza iya bakin ƙoƙarinsu su nemi yardar Allah sama da yadda suke neman duniya, kuma su yi riko da dukkan matakai da zai kai su zuwa ga samun yardar Allah, sannan kuma su bi hanyoyi da dukkan da za su sadar da su zuwa ga Allah. Ubangiji ya kirayi masu imani ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku nemi hanyar tsani da za ta kawo ku wajena ba tare da saba mun ba. Ku nemi dukkan abin da zai kai ku ya kusanta ku zuwa ga Allah domin ku sami yardarsa. Wannan abun na magana ne ko na aiki, wannan abun a fili yake ko a ɓoye. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa dukkan abin da za ka yi ya yi ƙoƙarin abin da zai kai ka ne zuwa ga saduwa ga Allah da kuma neman yardar shi Allah. Ya ku mutane, ku sani kuna cikin wani irin zamani, zamanin da aka jarrabe shi da ayyukan alfasha. Babu wata gaba da a jikin ɗan adam da ba ta iya kallon abin da za ta saba. Idanu yana saba ma Allah, hannu yana saba ma Allah, harshe yana saba ma Allah. Abubuwan sako sun kewaye ɗan adam, hatta a cikin gidansa ba su ƙyale shi ba. Ya ku muminai, ku sani cewa kuna cikin wani zamani wanda zamani ne na fitinar ayyukan sabo. Allah ya jarabce ku ya kawo ku wannan zamanin, ya kuma jarraba ku da waɗannan abubuwa na haram. To ku yi ƙoƙari, kowa ya jaddada ya yi ƙoƙari kuma ya tashi ya nemi yardar Ubangiji ta hanyar tsaruwa akan hanyar bin Allah, hanyar da za ta kai shi wajen Ubangiji ba tare da samun wata wahala ba. Waɗannan ku sun haɗa da tsayuwa akan wajibin da Allah ya ɗora ma da kuma barin abubuwan da shi Allah ya haramta bayan imanin ka dare shi shi Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku muminai, ku sani mafi girman abin da zai iya sadar da ku zuwa ga alheri, mafi girman abin da zai tabbatar da bawa ya samu tsoron Allah Ubangijinsa na talikai, shine ya yi ƙoƙari ya saka kansa cikin masu gaskiya. Wasu ku hal alfahari suke da ƙarya, wai sun iya ƙarya, bari su je su tsara wanda za su tsara saboda sun iya ƙarya. Ka yi ƙoƙari ka kasance cikin waɗanda suke masu gaskiya, kamar yadda Ƙur'ani ya gayyace ka, ya ce ya ku masu imani, ku kasance, wato ku ji tsoron Allah kuma ku kasance cikin masu tsoron Allah. Ku kasance tare da masu tsoron Allah ko cikin masu tsoron Allah a cikin zukatanku tare da imani da shi Allah. Ku kasance tare da shi a wato cikin masu gaskiya cikin maganganunku, tare da nesantar dukkan barna da shaci faɗin ƙarya da kuma ƙaryar kanta. Ku nesanci waɗannan abubuwa. Ku kasance cikin masu gaskiya a ayyukanku. Kada wani abu ya bayyana a cikin halayyar ku saɓanin abin da Allah ya umurce ku da shi. Ku kasance cikin masu gaskiya tare da shi Allah tabaraka wa ta'ala, sai ku kasance cikin masu rabauta da rabon aljanna. Wannan yana daga cikin abin da yake iya tabbatar maka da jin tsoron Allah.
Domin ita gaskiya tana shiryaswa ne zuwa ga bin Allah, shi ko bin Allah yana shiryar da ɗan adam ne zuwa ga aljanna. Ita kuwa ƙarya tana shiryar da ɗan adam ne zuwa ga fajirci, fajirci kuwa yana shiryar da ɗan adam ne zuwa ga wuta. Bawa ba zai gushe ba yana kirda don ya yi gaskiya kuma ya aikata gaskiya har sai an rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. Duk lokacin da Allah ya rubuta ka a wajensa kai mai gaskiya ne, to kuwa ka gama tsira. A duk lokacin da wayewarka kake ganin bari kai ta ƙarya a rayuwa, yayin da Allah ya rubuta ka a cikin maƙaryata, to ka gama yawo, rayuwa ta lalace. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Yana daga cikin abin da zai tabbatar da kai, ya tabbatar maka da tsoron Allah, ya tabbatar da kai akan shiriya, ka shagaltar da kanka da faɗar magana ta gaskiya da kuma aikata aiki nagari, kuma ka rinka faɗin magana wacce take tabbatacciya. Hakan ɗin ba zai tabbata ba ka rinka faɗin magana ta gaskiya sai ka nesanci ƙarya da kuma shaidar shaci faɗi da ɓarna. Kuma sannan ka yi ƙoƙari ka shagaltar da kanka da kawo alheri cikin zuciyarka da tunaninka da kuma aikinka, ta hanyar yawan ambaton Allah, ta hanyar kuma yawan karanta littafin Allah, da kuma hanyar yawan ba da ilimi da ilmantar da al'umma, da kuma yawan umarni da abu mai kyau da kuma hana munanan ayyuka, da kafa dalilai da shiryar da al'umma akan abin da yake alheri, tare da watsa nasiha a cikin mutane, da kuma nesantar dukkan ƙarya ta kowane kuma inda ta fito. Idan ɗan adam zai yi aiki da hadisin manzon Allah da yake cewa wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alheri ko ya shiru. Wannan kalma gamammiya ce wacce za ta shiryar da ɗan adam ya tsira. Babu shakka idan ka bi haka za ka kasance cikin masu gaskiya, kuma za ka kasance cikin waɗanda suke faɗan magana tabbatacciya. Allah ka sanya mu cikin waɗannan mutane kuma ka yi mana muwafaƙa da faɗin magana ta gaskiya. Ubangiji ya kirayi masu imani yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana tabbatacciya. Zan kyautata aikin ku, in ji Allah, kuma zan gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, ya rabauta da babban rabo. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ma ku ji tsoron Allah maɗaukaki a ɓoye, kuma ku ji tsoronsa a sarari. Ku ji tsoron Allah cikin duhun dare, daina shiga cikin duhun dare kana saba ma Allah. Ku ji tsoron Allah kuma a hasken rana. Ku saka tsoron Allah tsakaninku da Allah, kuma ku tsaka shi tsakaninku da tsakanin halittun shi Allah. Domin ai masu tsoron Allah su ne masu rabauta da aljanna. Masu tsoron Allah su ne masu samun babban rabo. Masu tsoron Allah su ne masu cin riba a wannan rayuwa. Allah ka sanya mu cikin masu tsoronka ya Ubangijin talikai. Ya ku muminai, ku sani cewa tsoron Allah baya iya tabbatuwa ya tabbata cikin ɗan adam face sai ɗan adam ɗin ya nesanci aikata aikin haram. Ka daina sana'ar haram kuma ka daina cin haram. Ka nesantar da haram cikin abincinka kuma ka nesantar da haram cikin abin shanka. Ka nesantar da haram kuma a cikin tufafin da kake sawa. Wannan yana daga cikin babban al'amari da yake sa ɗan adam ya rasa tsoron Allah idan yana cin haram, ko yana sa haram, ko yana neman kuɗi ta hanyar haram, ko sana'arsa ta haram, ko kuma ya sauƙaƙa ma kansa cin zalin mutane da yaudarar mutane da cinye musu kaya. Ubangiji ya kirayi masu imani ya ce, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ya rage na riba, in dai kuna da imani, in ji Allah. Ya sake faɗi yana cewa ku daina cin kuɗin mutane ta hanyar ɓarna, ku daina cin dukiyar riba ta hanyar ruɓanyawa. Ku ji tsoro na, in ji Allah, za ku rabauta. Ya ku muminai, yana daga cikin abin da ke tabbatar ma da bawa jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kasance kullum kana sa lahirarka gaban idanunka. Wato duk abin da ya zo za ka kalle shi, wace illa zai jawo maka a lahira in ka ji tsoron Allah ka bari, wani yana tabbatar maka da tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ku sani fa babu abin da ya fi mutuwa sauri in an umurce ta. Daga an ce ta ɗauka za ta ɗauka. A wani hali za ta ɗauke ka? A lokacin da kake cutar wani, ko a lokacin da ka zalunci wani, ko a lokacin da kake aikata munanan ayyuka. Babu abin da ya fi mutuwa saurin kama ɗan adam. Wani mai magana ma cewa yake tana tafiya babu ƙafa, Kuma tana shiga ɗaki ko an kulle. Ya ku mutane, duk inda duniya ta yi maka daɗi, to wata rana sai ta gushe. Duk yadda rayuwa ta yi tsawo, wata rana sai an neme ka an rasa. Babu makawa za ka tashi daga wannan duniya, ko yanzu ko wani lokaci. Yi tanadi domin gamuwa da Ubangijinka. Babu hanyar da za ka yi kai tanadi da gamuwa da Ubangijinka sai ta hanyar ayyuka nagartattu. Shi yasa Ubangiji ya kira masu imani ya ce ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta duba mai ta gabatar saboda gobe. Goben fa ta kiyama ake magana. Ku ji tsoron Allah, Allah ya ce zan ba ku labari da duk abin da kuke aikatawa. Sannan kuma ya sake cewa kada ku zama irin waɗanda suka manta da kansu, ai suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kansu. Zunubanmu yanzu sun sa mun manta da Allah, sai gashi Allah ya sa mun manta kawunanmu, abin da zai mana amfani ma mun manta da shi. Daga kan shugabanci da waɗanda suke shugabanci da waɗanda ake shugabanta, duk idan ka kula sai ka ga rayuwa kawai cikin ruɗu muke, saboda mun bar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah ya ce kar ku manta da ni, in kun manta da ni zan mantar da ku kanku abin da zai muku amfani ma. Sannan ya ce kuma ku ne fasikai. Ku yi tanadi domin gamuwa da Allah. Babu abin da ya fi gaggawa kamar ajali, wanda zai zo ya tafiyar da kai ya raba ka da wannan duniya. Cikin matanka da 'ya'yanka, ko cikin abokan soyayyarka, ko kuma a ma'aikatarka, sai Allah ya zare ka, ya ta bawa mutane mamaki saboda ya musu wa'azi. Da yawa daga cikin waɗanda suka mutu mun san su, kuma kowa ma ya san su, suka bar wannan duniya ba wai dan suna so ba, kuma haka suka tashi. Amma abin da suka aikata shine ya zamanto fansar su in sun yi mai kyau a fanshe su zuwa gidan daɗi, idan kuma bai yi kyawu ba ya zamanto fansar su da jingina su zuwa ga wutar jahannama. Ubangiji ya ce kowace rai jingina ce da abin da za ta aikata. Ku yi tanadi domin ranar mutuwa. Babu abin da ya fi saurin saduwa da kai kamar ajali. Babu kuma abin da za ka iya kauce masa kamar haɗuwa da Allah. Dole sai ka gamu da shi, ba yadda za ka yi. Ka yi ƙoƙari ko ku yi ƙoƙari cikin dukkan abin da zai kusanta ku da Allah mabuwayi da ɗaukaka. Jama'a, ku tsarkake ayyukanku ta inda kuke samun kuɗi da yadda kuke cin abinci. Ku tsarkake cikunanku ya zamanto da halal, tsarkake bayan jikinku da tufafin halal, kuma ku ci abin da yake halal, kuma ku sha abin da yake halal. Ku tsarkake zukatanku daga ambata da wato da ambatan Allah. Ku tsarkake harshen ku da barin zagin mutane. Ku yi ƙoƙari ku aikata ayyuka nagartattu, ku yi tanadi, domin babu abin da yake kusa ya haɗa ku da Allah kamar ajalinku. Ku yi guzuri domin wannan tafiya. Mafificin guzuri shine tsoron Allah. Ku yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ubangiji ya umurce ku. Allah, ka yi salati ga wannan manzo tare da tsira da sahabbansa da kuma dukkan alayensa da waɗanda duk suka bi shi da kyautatawa. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tsoron Allah. Allah, ka yi riko da ƙwaƙwalenmu zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah, na daga ayyuka nagartattu. Allah, ka amintar da mu cikin ƙasarmu, ya Allah. Allah, ka kyautatar da shugabanni da suke jagoranci a kanmu, ka taɓa zukatansu wajen tausayin wannan al'umma. Allah, ka sanya jibintar shugabancinmu a cikin waɗanda suka ji tsoronka kuma suke kiyaye dokokinka kuma suka bi yardarka, ya Ubangijin talikai. Allah, mun zalunci kanmu da kanmu, idan baka gafarta mana ba kai mana rahama, za mu zamanto cikin masu asara. Allah, ka gafartawa, kai gafara a gare mu, kai gafara ma 'yan uwanmu da suka riga mu imani, sahabbai da sauransu. Allah, kai gafara wa muminai maza da kuma muminai mata waɗanda suke sun mutu, rayayyu da matattunsu. Ya ma abocin ɗaukaka, ya ma abocin girma. Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Ubangijin talikai. Allah, kai mana muwafaƙa wajen aikata aiki nagartattu. Allah, ka biya mana dukkan buƙatunmu da burin da muke da shi, ya masanin abin da ke cikin ƙirazanmu. Allah, kai gafara a gare mu na abin da muka aikata ya wuce na zunubai, ka yafe mana, ya Allah. Ka kuma tsare mu da zunubai na abin da ya rage a cikin rayuwarmu, ya Allah. Ka azurta mu da ayyuka tsarkakakku na abin da kai ka yadda da su, ya Allah. Kuma idan mun aikata, Allah, ka karɓa mana, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka buɗe mana ƙofofin alheri da cikakkunsu da gamammunsu, da farkonsu da ƙarshensu, bayyanannunsu da ɓoyayyunsu. Ka azurta mu da daraja maɗaukakiya a cikin gidan aljanna.
Ya Allah, muna neman gafararka daga dukkan wani mummunan aiki da muka aikata, wato a cikin hasken rana ko a duhun dare, a cikin mutane ko a ɓoye, a bayyane ko a sarari. Allah ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, muna neman gafararka daga dukkan wata farilla da ka wajabta mana ba mu aikata ta ba cikin dare ko rana. Ubangiji, ko da gangan muka yi ko da kuskure, ya Allah ka yafe mana, ko da jahilci. Ubangiji, ka gafarta mana ya Allah. Ya Allah, muna roƙon gafararka daga wata sunna wanda manzon ka ya shar'anta muka batta saboda rafkana, ko dan mantuwa ko kuma dan rafkana, ko kuma mun batta saboda wulaƙantuwa ko kuma jahilci. Ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, kai ne sarki mabuwayi, kai ne mamallakin komai, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kuma kai ne Ubangiji. Mu bayinka ne ya Allah, kuma mun yi furuci da zunubanmu ya Allah, gafarta mana gaba ɗaya, domin babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Allah, kai mana muwafaka zuwa ga kyawawan ɗabi'u, ka juyar da munanan ɗabi'u daga barinmu, domin babu mai juyar da munanan ɗabi'u daga barinmu sai kai ya Allah. Amsawarka da arzikinka ya Allah, alheri dukkansa gaba ɗaya a hannunka yake. Muna roƙonka ya Allah da albarkarka da sunayenka, Ubangiji ka ba mu albarka. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka karɓi tubanmu ya Allah. Ya Allah, kai ne gaskiya, kuma ya Allah kai ne mai tausayi, kuma ya Allah kai ne mai taimakon mai rauni. Ka taimake mu ya Allah a bisa raunin kawukanmu ya Allah. Ka shiryar da mu ya Allah daga barin ayyukan zunubai, ka nesanta mu daga aikin zunubai, domin Allah kai ne mai lissafi kuma kai ne mai shiryarwa. Ya wanda yake jin kukan masu kuka, ya wanda yake jin ƙarar masu ƙara, ya wanda ke sauraron damuwar masu damuwa, ya wanda ya shaida dukkan wani mitin da ake a ko'ina ake yi, Allah ka azurta mu da tuba, Allah ka azurta mu da tuba, Allah ka azurta mu da tuba. Allah ka rufa mana ya Allah. Ya Allah, kada ka tona asirinmu ya Allah, wannan duniyar da kuma lahira. Kai mai tausayi ne, kai kuma mai ba da labari ne. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.